Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 19. Ranar da abin ya ishe ta, dama ko kayan sallah baya musu ita da Huda. Idan ka gansu kullum cikin tsimma, Baba Bashir da Baba Talatu ne suka ɗan ƙoƙarta suka yi musu, sai ko Bilkisu. Hakan yasa ta ɗauki waya ta kira Baba Talatu tana kuka ta gaya mata. Ashe Shuwa na gefenta a lokacin suna tare. Baba Talatu bata yi aune ba ta ji Shuwa ta karɓe waya. Maryam za ta iya cewa ma ta manta rabon da ta ji muryar Shuwa. Amma maimakon magana mai daɗi sai kawai Shuwan ta rufe ta da faɗa, ko gaisuwarta bata tsaya amsa ba. Ta hau faɗa tana cewa ai ta riga ta bar gini tun ran zane. Lokacin da su Zainab da Bilkisu suka yi nasu karatun a lokacin da ya dace, ita ai saurayi ta bi. Sai yanzu goɗe-goɗe da ita za ta wani ce tana so ta koma makaranta? Kawai ta zauna, idan Usman ɗin ya ga dama ya yi mata to, idan kuma bai mata ba, ta haƙura. Sannan ta ma daina ƙoƙarin haɗa kanta jahila mara aikin yi da su Bilkisu masu ilimi masu aikin yi. Dan inda ta ce haka za ta yi, to kuwa wahala za ta sha. Tana gama faɗa hakan ta kashe wayar. Haka rayuwa ta ci gaba, su Shuwa ko ƙofar gidansa har yau ko gobe suna hana Maryam zuwa, ballantana kuma Huda. Ko Bilkisu ta je gani idan emergency ya taso, sai dai su haɗu a waje ko a gidan Baba Bashir. Sun ce ai ta ranar da ta sa kafa ta ba Abba suka cire ta a matsayin 'yarsu, su ba su damu da ita ba. Ana haka rana ɗaya kawai Usman ya mai da Sadiya aka ɗaura aure. Da farko su Baba Bashir sun so hanawa, amma ya da ya nuna kamar idan bai auri Sadiya ba, to tabbas zai iya mutuwa. Shi yasa kawai aka ɗaura masa auren ta tare. Dan daga wannan lokacin kuma sai ya Usman ɗaya zama kamar tsoron Sadiya yake ji. Baya son ganin ɓacin ranta, baya iya hana ta abu. Tana dawa gida ta janye 'ya'yanta. Duk wahalarsu da Maryam ta ci, ba a yi shekara 3 ba gaba ɗaya hankalin Jalila ya koma kan mahaifiyarta. Don ba ta kula ta ta fara kula ta, daga baya da ta gane uwarta, sai kuma ta fara yi wa Maryam ɗin rashin kunya da rashin mutunci kala-kala. Tun ba ma da ta lura Maryam ɗin ba ta so a taɓa mata Huda ba, nan ta samu abin yi. Saboda ita aka cire Huda daga makarantar Islamiyya da suke yi aka canza mata. Boko kuwa sai da suka san yadda suka yi ƙiri-ƙiri aka hana ta zuwa. Junaidu tun yana dukan Jalila har Sadiya ta buɗe mishi ido ya daina. Haka kurum sai ya rufe Huda da duka, babu laifin tsaye babu na zaune. Maryam ba ta samun sauƙi a kaf faɗin duniya nan sai in tana karatun Ƙur'ani ko kuma idan Bilkisu da yaranta sun zo. Sakina ita ce babba, watanni 3 Huda ta bata, amma irin yaran nan ne masu garin jiki. Shi yasa ta zama kamar mata girma Huda. Sai ƙanwata Sumayya. Sakina irin yaran nan ne da ba sa barin ko ta kwana. Takan zo wasu lokutan ta yi weekend a gidan, ita ma Huda takan je musu. Amma fa duk ranar da Sakina ta zo sai an kwashi 'yan kallo da ita da Jalila. Duk da kuwa Jalilan mugun duka take mata, amma takan ci nasara ita ma a kanta wasu lokutan. Akwai ranar da suka yi wani dambe, Jalila ta yi mata duka, ita kuma da ta ji zafi ta rarumi dutse ta buga Jalilan a kai, wanda sai da ya kai ta ga suma. Ya Usman da Sadiya ko suka ɗauko Sakina 'yan sanda, su kuma 'yan sandan da san banza suka zo suka tafi da ita. Suna shirin saka ta a mota kenan, dama babansu ya taho ɗaukar su, kuma mama ta kira shi don haka ya ƙaraso a rikice. Ya ji haushin abin sosai, da haka faɗan ya koma na manya, aka yi baran-baran shi da ya Usman. Tun daga nan suka hana yaransu zuwa gidajensu. Shi yasa ko lokacin da Bilkisu ta ce za ta ɗauki Huda, shi wata hana ta, a cewa ta ba za ta bari matsalar Maryam ta shafi aurenta ba. Mama ba ta ji shigowar Sakina da Ummu ba. Dafa ta ɗin da Ummu ta yi, shi ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. A hankali ta jiyo gare ta tana kallonta, fuska ta sharkar da hawaye. Numfashi Umman ta fesar kafin ta tsuguna a gabanta, sannan ta shiga share mata hawaye, har sai da ta ga ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Motsa hannun da Huda ta yi ne ya katse Ummu magana da take shirin farawa. A hankali take buɗe idanunta da suka canza kala suka kankance. Tana gama buɗe hawaye suka shiga zubo mata. Raɗaɗi take ji har yanzu a wajen da ya Jafar ya dake ta da katako. Ga ciwon kan da take ji kamar za ta mutu. Sakina ce ta hau kan gadon ta zauna ta wajen kanta, kafin ta kamo hannunta ta shiga share mata hawaye tana cewa ta yi haƙuri, ta yi shiru, kar ta ƙara kanta ciwon. Da kyar dai ita ma Hudan ta yi shiru. Bayan likita ta shigo ta canza mata ƙarin ruwan, sannan ta yi mata allurai, ta ce ba zai yi a sallame su a yau ba sai dai zuwa gobe. Kasancewa dare ya yi sosai, hakan ya sa mama ta lallaɓa su Ummu suka wuce gida. Ya Junaidu kan sai da ya tabbatar sun kintsa, Ya nemo musu duk abin buƙata tukunna ya wuce gida. Washe gari da sassafe su Ummu suka zo musu da breakfast. Bayan sun biya gidan Hajiya sun aje Sumayya don ita jikin nata sai a hankali. Kamar jiya, yau ma har dare Ummu tana wajen su. Saboda zazzaɓin da ya sake lulluɓe Huda, ya sa likitoci suka fasa sallama su. Aka kuma ƙara mata allurai masu nauyi da magunguna, ta wuni tana bacci. Sakina Umma ta sake aikawa, ta je gida ta yi musu girki ta dawo. Suna zaune wajajen 8, dama kamar mama ta sani, tana ta ce Umma ta tashi su tafi, sa dawo gobe, amma ta ƙi. Kawai sai ga kiran Hajiya Shuwa. Ummu na ɗauka ko gaisuwarta bata amsa ba, ta hau zazzaga mata bala'i. Tana cewa ta ya za ta tafi ta bar mara lafiya haka? Ta bi ta wani ɗaga hankalinta akan wata Huda? Kuma me ya same ta? Ai su ne suka jawo kansu. Ta yi maza ta dawo yanzun nan, idan ba haka ba koranta sai ya ɓaci. Sarai mama ta ji abin da Hajiya ta ce saboda wayar Ummu a irin volume ɗin nan take. Amma sai ta nuna kamar bata ji ba. Ummu kan jikinta duk yayi sanyi. Ko tambayar jikin Huda Hajiya bata tsaya yi ba, ta ce a taho a ba su, su suka sani. Haka nan dai jiki duk ba ƙwari, ta ɗauki jakarta bayan ta tabbatar da ta biya komai, kuma ta bar masa isasshen kuɗi a hannu. Da alƙawarin gobe da sassafe za su dawo insha Allah. Suna shirin fita Junaidu kuma yana shirin shigowa da ledoji a hannunsa. Gaisuwa suka yi da Ummu, sannan ya mata sai da safe ya shigo. A gefen gado wajen kafafunta ya nemi waje ya zauna bayan ya gaida mama. A hankali yake kallonta yana jin wani zafi a ran shi. Kafin ya ce mata ya jikin. Sai da ta gaishe shi, ba ta damu da rashin amsawarsa ba, ta ce masa da sauƙi. Shiru ɗakin yi, babu mai cewa komai. Kafin a hankali Huda ta ce, "Mama, zan yi sallah." "To," maman ta ce, sannan ta miƙe ta fara ƙoƙarin ɗaga Huda, wadda azaba ta sa ta fara yin wani kuka mara sauti abin tausayi. Rantsa ido Junaidu ya kafin ya ce, "Mama, idan ba za ta iya ba gara kawai a nemo kwano da ruwa. Ta yi alwala a nan, tunda dama yanzu jikin nata zai yi tsami sosai." Hakan kuwa aka yi, da kyar ta iya zama sannan ta samu ta yi alwala ta yi sallar. Bayan ta idar ne ya janyo ledojin da ya shigo da su ya fara bubbuɗewa. Ɗayan fresh milk ne da su Maltina, sai kuma ɗayar gasassun kaji ne mai yawa da zafin su. Miƙewa ya ɗauko plate da cup, ya fara zuba mata kazar kamar rabi. Har ya ɗauko fresh milk ɗin zai zuba, sai kuma ya ɗago manyan idanunsa ya kalle ta ya ce, "Me zaki sha?" Cike da jin kunya, dan ya kama ta tana kallon kazar da ya zuba mata, ta nuna mishi Maltina. Ya yi murmushi sannan ya ajiye fresh milk ɗin, ya ɗauki Maltina ya zuba mata, kafin ya sake miƙewa ya dawo kusa da ita, ya ajiye plate ɗin akan cinyarta. Cup ɗin kuma akan drawer gefen gado. Shi kuma ya tsaya a kanta sannan ya ce, "Bismillah." Har ga Allah so yake ɗan zauna a kusa da ita, amma kuma yana jin kunyar mama. Da kyar ta iya cin rabi, daga nan ta ce masa ta ƙoshi, dan ji ta yi cikinta har ya cika tab. Amma da farkon lokacin da yana zuba kamar ta ce masa ya juye duka. Gyara tsaye saye, sannan ya ce ko ta cinye ko ya ɗura mata. Ba yadda ta iya haka ta dinga turawa, sai da ya ga tana ƙoƙarin yin amai tukunna ya ƙyale ta. Gaba ɗaya mama ita ma a takura take, kunya da nauyi dai ya kanainaye ta. Har ga Allah idan aka tsare ta ba za ta iya nuna makusa guda ɗaya a tare da Junaidu ba. Yaron yana da hankali, gashi ya yi karatun shi, yanzu haka ma masters yake, part time. Yana kuma sana'a dan yana da zuciyar nema, sannan ta san yana son Huda tsakaninsa da Allah. To amma matsalar ɗaya ce, iyayen shi. Da a ce Junaidu ba ɗan Sadiya da Usman ba ne, da ita da kanta za ta tsaya tsayin daka ya auri Huda. Tsakanin ɗa da uwa sai Allah, idan ta ɗauki lesin akan Jalila. Dan rintsi wata rana dole ya bi maganar mahaifiyar shi, kuma ita ma Hudan dole ta yi wa Sadiya biyayya tunda uwar mijinta ce. Ta san Huda ba ƙaramin wahala za ta sha a hannun Sadiyar ba. Ita kuwa tana ganin wahalar da Huda ta sha daga yarintar ta kawo yanzu, ya ci a ce ta samu kwanciyar hankali a gidan aurenta. Apart from all this ma, ta san Sadiya da Usman ba za su taɓa yarda da auren ba, sai dai wani tsananin rabo. Sallamar Baba Bashir da Baba Talatu ita ta katse mata tunaninta. Ta yi saurin ɗagowa tana kallon ƙofa. Murmushi mama ta kafin ta miƙe ta shiga masa sannu da zuwa. Baba Bashir ta jawa kujera ya zauna. Baba Talatu da ɗan gidan ya Jamilu mai suna Madu su kuma ta shimfiɗa musu da duma. Bayan sun gaggaisa ne, kaka wato Baba Bashir yake tambayar mama me ya faru. Ɗazu Bilkisu ta kira ta ce masa wai Huda na asibiti. Shiru mama ta dan ita har ga Allah bata san ta ina za ta fara ba. Gashi tana jin kunyar su. Junaidu ne ya gyaran murya ya hau zayyano musu duk abin da ya faru. Ai kuwa nan kaka ya hau faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
A take sa aka kira masa baba, ya ce masa ya zo yanzun nan, yana son ganin sa asibitin da aka kwantar da Huda. Bayan kamar minti 2, baba ya kira Junaidu ya tambaye shi ko ya san sunan asibitin? Na ya faɗa mishi har da lambar ɗakin. Suna zaune Baba Talata ita ma tana ta ba mama baki. Baba ya turo ƙofa da sallama a bakinsa ya shigo. Dan kafin ya zauna kaka ya ce, wato Usman ban isa da kai ba ko? Wato na hana su Sadiya zalunta yarinyar nan. Shine kuka bullo ta hannun Jafar ko? Ta yaya ma za ka bari shi da ba isasshiyar nutsuwa gare shi ba ya bigi yarinya haka? Haba Usman, katako fa mai kusoshi a jiki ya maka mata, a ciki kuma. Yaro gaba ɗaya ya biya haukace? Yo hauka mana, in ba hauka ba wa zai yi wannan ta'asa saboda Allah da Annabi? Sannan ko kuma kai da uwarsa, san ba kwa son ku ji laifinsa ko? Lokacin da yake hannun Maryam ai tun farkon fara lalacewar shi, sai da ta nusar da shi. Amma tun dawowar Sadiya gaba ɗaya sake taɓarɓarewa. Daga ya saci akuya sai ya saci kaza. Shekaran jiya sai da aka kawo mana ƙararsa akan ya saci zakara. Kuma abin haushin ₦20 ko 30 yake saidawa. Ƙarshen tsadarsa 100 ko 150. Mai unguwa da kanshi ya ce min dan kawai dai ya ga jikanmu ne, shi yasa yake ɗaga mishi ƙafa. Usman kai ka san a irin unguwar da muke, abu kaɗan suke jira a fara gutsuri tsoma. Don haka tunda kun kasa tsawatar masa, ni zan ɗauki mataki. Tun kafin ya je ya janyo mana magana da tafi wannan. In dai ba ku tashi tsaye akan shi ya shiri ba, to wallahi ka ji na rantse maka, ni da kaina zan kai shi gidan mahaukata. Da sauri baba ya ɗago ya kalle shi. Kwarai kuwa, shi ne abin da kaka ya faɗa. Kafin Baba Talata ta ɗora da cewa yo ai Usman dole a kai shi gidan mahaukata. Domin kuwa kwata-kwata Jafar baya yin abin masu hankali. Kuma gashi kun bar shi a gida yana shirin yin kisan kai. Idan ƙungiyar masu kare lafiyar ɗan adam suka ji wannan magana, ina mai tabbatar maka da su za su fara kai shi kafin mu mu kai shi. Shekaran jiya fa da Jamilu da iyalan shi suka zo, ga Abba ƙarami nan, ka tambaye shi ka ji. A bakin kwata suka samu Jafar ya tsuguna yana ta shaƙa. Babbar kwata mai uban ɗoyi. Yau da yawa za mu iya rufe asiri. Gobe ka san wa zai yi wa? Gaskiya ce muke gaya maka. Tun wuri ku san abin yi kai da uwarsa, don ba kwa son laifinsa. Shiru ɗakin ya ɗauka. A hankali kaka ya miƙe isa inda Huda take. Shafa kanta yana mai mata sannu, sannan ya ce wa Abba ƙarami su taso su tafi. Baba Talata ita ma ta miƙe tana cewa yanzu inda a ce Jafar mai hankali ne, ai da tuni shi ma ya tara iyali. Kalli Abba, shekara ɗaya aka haife su, amma shi ‘ya'yansa biyu. Idan kuka bari so ya rufe muku idanu, za ku yi da na sani a gaba. Don gaba ɗaya rayuwar shi kuke neman lalata ba tare da kun sani ba. Tana gama faɗa hakan ita ma ta yi wa mama sai da safe, sannan ta yi hanyar fita tana cewa ita kuma Hudan idan ta warke ki turo min ita, in ji waye wannan yaron da suka ce ya sako ta a Napep. To, insha Allah, shi ne abin da mama ta ce, tana mai sake yi mata sai da safe. Har za ta fita kuma sai ta jiyo tana ce mata Sadiyar sun zo? Mama ta yi shiru nan ma ta kasa magana. Girgiza kai kawai Baba Talatin ta ce daga haka ta sa kai ta fita. Jikin mama har rawa yake, dan a tunaninta baba zai sauke mata buhun masifa ne, amma sai ta ga kawai ya juya shi ma ya bi bayan su ya fita. Junaidu ne ce ai da idan ina magana akan ya Jafar gani suke abin kamar wasa ne. Gashi yanzu daga an yi zancen gidan mahaukata hankalinsu duk ya tashi tun ba a je ko ina ba. Allah ya kyauta, shine abin da mama ta ce. Sannan suka ɗan shiga taɓa hira ita da Junaidin, don already Hudan ta yi bacci. Sai wajen ƙarfe 10:30 tukuna da kyar mama ta lallaɓa shi ya tafi, don dacewa ya a wajen zai kwana. Ita mama da farko ma dariya ya bata, sai da ta ga da gaske yake tukuna ta nuna mishi ba zai yiwu ba. Washe gari da safe wajen ƙarfe 11 aka sallame ta. Bayan su Umma sun zo da Sakina har ma da Sumayya wadda ta ji sauƙi. Ya Junaidu shi ma ya zo, tare suka zo da matar ya Jamilu da safen. Su suka kawo musu abin kari. Bata daɗe ba ta ce ya mayar da ita, saboda su fara shiri an jima za su koma. Ya tafi maida ta da yake da motar mijinta suka yi amfani, bai kai ga dawowa ba aka sallame su. A motar mijin Umma aka maida Huda gida, bayan sun siya mata duk magungunanta. Suna zuwa a bakin ƙofa suka tarar da Jalila tana zance da malamin mas ɗinsu. Ko kallonsa ba ta yi ba, haka ma ta nuna kamar bata san da su a wajen ba. Da Ummu da mama ne suka kamo Hudan tana tafiya da kyar, sai da suka zo dab da su. Kawai Jalilan ta doka tsaki ta tofar da yawo a daidai inda za su taka su wuce cikin gidan. Sakina ce ta yunkura za ta tanka mata, amma Ummu ta taka mata tsawa ta ce ta wuce ta yi ciki. Baya da ta iya dolanta ta yi shiru, kamar za ta fashe, ta shige cikin gidan tana gunguni. Haka nan suka wuce ciki ko bi ta kan Jalilan ba su yi ba. Dan safe su Umma ba su tafi ba, sai dab da magariba. Haka suka wuni suna ta hira ana wasa da dariya a tsakaninsu.
Ɗan uwa mai daɗi, gaba ɗaya sai mama da Huda suka nemi damuwarsu suka rasa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, har Hudan ta warke. A tsakanin Sadiya ko Jalila babu wanda ta ce mata cikanki. Gidan kuwa haka ne ya koma kaca-kaca, dan Jalila ba gyarawa take ba. Ta ce waye take ita ma ba ta da lokaci. Ranar Asabar da yamma Huda ta dawo daga Islamiyya kenan, yaro ya sallama ya ce wai ana son ganin Huda a waje. Da ƙarfi Jalila wadda ke cin abinci ta ƙware. Sai da ta yi kusan minti 1 tana tari, idanunta har da hawaye, da kyar ta dawo daidai. Magana da yaron ya sake ne sanya mama fitowa, ta ce yaron ya je ya ce in jiwa. Fita yi cikin ƙanƙanin lokaci da ya ce wai a ce mata Arshad ne. To kawai mama ta ce, sannan ta koma ciki, ta shiga tambayar Huda wadda ke canza uniform ɗinta, waye Arshad? Shiru Hudan ta yi kamar tana son ta tuna wani abu. Can ta ɗago ta ce, mama, wannan mutumin ne da ya bani hankacif ɗinsa ranar da siya Jalilu suka aike ni siyo zoɓo. Ajiyar zuciya mama ta sauke, sannan ta ce ki maida mishi hankacif ɗinsa, sannan ki ce mishi baki fara zance ba. Huda ta zaro idanu ta ce, mama, ba fa zance muka yi ba a ranar, kuma yau ma ba zance ya zo ba, ba saurayina ba ne fa. Kallanta maman ta sannan ta ce ki je ki gaya mishi hakan dai. Tana gama faɗin hakan ta juya ta fita zuwa kicin ba tare da ta tsaya sauraron amsa da Hudan take nanatawa akan ita fa ba saurayinta ba ne, ba zance ya zo wajenta ba. Yaron ne ya sake dawowa ya ƙara faɗar saƙon, hakan ya sa Huda ta zura hijabinta ta fito. A soro ta hango Jalila, ta kasa tsaye ta kasa zaune, da alama leƙensa take yi. Amma tana ganin Hudan sai ta basar kawai ta yi cikin gida. Arshad yana cikin mota a zaune, abokin shi wanda ya rako shi yana ta tsokanarsa. Yana cewa yanzu dude, saboda Allah, a nan kai mata da ka ishe ni da kayan mata take? Maybe ma ba right kwatance ba ne gaskiya, tunda kaga ba har yanzu bata fito ba. Kaga kawai mu juya. Kai kanka ka ce yarinya ce. Maybe ma ba zance take yi ba. Kar ka sa yayanta ya biyo mu da sanda. Murmushi Arshad ya sannan ya juyo ya kalli Jamil, wanda shi ma shi ɗin yake kallo. Nuna kan shi da yatsa sannan ya ce ni? In juya? Tab. Ai ba wannan zancen. Ka shirya kwana a nan, don yau za a gana ci. Dariya Jamil ya kwashe da ita kafin ya ce so makaho. Yau ga wanda 'ya'yan senators da governors suke hauka a kai, ya mato a kan 'yar gidan Malam Shehu. Duka Arshad ya kai mishi, sannan ya ce ba na son rainin wayo. You better learn how to talk about my in-laws, dude. And you be. Magana tasa ta sarƙe sakamakon hango Huda da ya ta fito tana ɗan dudduba da alamun neman wanda aka ce yana neman ta take yi. Mota ta kalla sannan ta ɗauke kai tana kallon ɗaya gefen. Dan ba da motar da suka haɗu da shi wancan rana ba ne ya zo. Sai da ya duba fuskarsa ta madubin gaban mota, tukunna ya sa hannu zai buɗe murfin mota ya fita. Jamil ya riƙe mishi hannu. Cikin dariyar mugunta Jamil ɗin ya ce, haba man, ka ɗan ja aji mana. Bizge hannun shi Arshad sannan ya ce na bar maka ajin yau. Ka haɗa da naka idan ka je wajen taka sai ka yi. Daga haka ya murɗa hannun murfin mota ya fita. Fitarsa ta daidai da sake juyowar Huda. Ai kuwa suka haɗa ido. Tana ganinsa ta gane shi. Yana sanye da blue jeans mai kyau da wata baƙar riga mai ɗan ƙaramin hannu da ta ɗan kama jikinsa. Ga wani takalmi sau ciki kamar canvas da baƙin agogo a hannunsa. Ya yi kyau sosai. Me kuma ya kawo shi? Oho, shi ne abin da ta faɗa a ranta. Sannan ta ci gaba da tunanin lallai da a ce mama ta ga wannan, da ba za ta ce zance zo wajena ba. Wannan ai ko a mai aiki ma ba lallai ne ya ɗauke ni ba. Tana ta da hankacif ɗinsa mai kyau da mama ta ce ta kawo mishi abin shi. Wataƙila shi ya biyo, da haka ta fara tunanin kala haƙurin da za ta bashi, dan ita bata san inda yake ba. Sallama da ya mata ce ta katse mata zancen zucin da take. A hankali ta amsa masa, sannan ta ce ina wuni, tana mai shaƙa wani nutsatsen ƙamshin turare da yake tashi daga jikinsa. Murmushi kafin ya ce lafiya Huda, ya gida? A hankali ta sake cewa lafiya. Dan ji take kamar ƙamshin turaren nasa zai sa ta bacci. Ganin ta yi shiru ya sake cewa tun last 2 weeks nake son na zo, amma sai na yi tafiya. Jiya na dawo ina ta Allah Allah in zo, but sai na ga kamar I'm not welcome. Kamar an fusgi magana a bakinta ta ce ka yi haƙuri, ya ɓata ne. Da mamaki yake kallanta kafin ya ce me? Hankacif ɗin, ta bashi amsa. Dariya ma ta bashi, tabbas ya san ya bata hankacif, amma shi ya ma manta da shi. Don haka kanshi tsaye ce ba shi na biyo ba. Wajen ki na zo ai. Still yanzu ma kamar an fusgi magana daga bakinta, ta ce mama ta ce in ce maka bana zance. Sai kuma ta ji kamar ta nutse a ƙasa. Ta ya za ta ce mishi haka bayan ta tabbatar ba wannan ne ya kawo shi wajenta ba? Jin shiru ya sa ta ɗago kanta cike da jin kunya.
Tana ɗagowa ko suka haɗa ido, don shi ma ita yake kallo yana murmushi. Kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To sai yaushe zaki fara zancen?" "Ni ma ban san lokacin ba," ta ba shi amsa. "To yanzu ya za a yi kenan?" Ya sake tambayar ta. Shiru ta yi don ta rasa bakin magana yanzu kam. A hankali ya ce, "Ko sai kin tambayi mama?" Da sauri ta ɗaga mishi kai alamar e. Ya sake yin murmushi ya ce, "To yaushe zan da in ji mai ta ce?" Da sauri ta ce, "A'a, bari in shiga in tambayo ta." This time around sai da ya dariya kafin ya ce, "No, ki bari jibi zan da in ji mai ta ce. Ko?" To kawai ta ce. Ganin ya ƙi tafiya yasa ta ce mishi sai an jima. Murmushi kafin ya ce mata bye, sannan ya fara tafiya da baya-baya yana ɗaga mata hannu. Har sai da ya kusa motarsa tukuna ya juya, ya isa ya buɗe ya shiga, ita ma ta juya ta cikin gida. Kai ka kai ka kai, tarƙa shi. Za a kuma kenan. To, anya wannan karan grandpa zai iya tsaye da komai kuwa? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.